Alaikum. To, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake arzikin kasancewa da ku a cikin shirin namu na Crypto News Hausa na yau. Yau kuma Talata ce, 25 ga watan Jun shekara ta 2024. Mai gabatar muku da shirin sunana Nura Abdullahi, inda yau ma ni ne zan jagori shirin. Sai dai kada mai kallo ya manta ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin update. To, da farko za mu fara da labarin da gidan jaridar Decrypt Media suka kawo, wato kusan labarin da ya jawo kasuwar cryptocurrency a jiya wato kusan ta zuba, inda sai da Bitcoin ya faɗi ƙasa da dala 60,000 sakamakon wannan labarin, wadda ba wani labari ba ne illa wato wannan tsohuwar exchange ɗin wadda kusan ta dakata ta rufe wato aiki a shekara ta wato 2015, wato mai suna MT Gox, wato wannan exchange ɗin da take wato ƙasar Japan, sakamakon wato wani hacking da aka samu, wadda kusan wato users kusan suka yi asaran wato miliyoyin daloli a cikin exchange ɗin. Wato fa ita wannan exchange ɗin an yi launching nata a 2010, wadda kusan tsohuwar exchange ce, wanda a 2014 ita ce mafi ƙarfi wato wajen wato girma, wadda kusan 70% na bitcoins a lokacin a kan ita exchange ɗin wato ake trading. Wadda kusan wato kwatsam sai aka samu sanarwa, wato kusan kafin wannan sanarwan an sha tataɓurza, wadda aka yi ta kai ƙararraki da kuma shige da fice don dai wato users kuɗaɗen su ya dawo, inda kusan wato a jiya sai aka samu sanarwan cewa wato ita wannan exchange ɗin za ta maida waɗanda suka yi asaran wato bitcoins nasu sama da wato Bitcoin ƙwaya 700,000, wadda kusan darajar shi ya kai kusan wato dala biliyan 9, wadda kusan wannan ya sanya tsoro da firgici, wadda suka bayyana a wato farkon wannan watan wato July ɗin za su ba wa wato users nasu ɗin wato abu wato Bitcoin nasu waɗanda suka yi asara ɗin, wadda kusan wannan ya sanya tsoro da firgici a wato zukatan al'umma, wanda ake ganin wato kusan idan an ba su za su iya saidawa, wadda kuma saidawansu zai iya jawo wato kusan bitcoins ɗin ya zuba, wadda kusan take wato investors suka fara zara wato kuɗaɗensu suna komawa gefe su ga yaya za ta kaya a sati mai zuwa kafin sai kuma su sake dawowa cikin kasuwar. Sai kuma nan inda wato fa kusan Solana wato fa shi ma ya samu wato raguwa na sama da wato dala biliyan 3 a market cap nashi sakamakon yadda kasuwan ta zuba, wadda kusan babu wani coins da kusan bai jijjiga ba a jiya, inda gashi nan wato Bitcoin sai da ya faɗi ma wato zuwa dala 59,990, wadda kusan wannan lalle ya nuna ba ƙaramin wato firgita aka yi ba, wanda kusan sai da bitcoins ya zabge kusan wato dala 5,000 ko ma wato zuwa biyar da wani abu, wadda lalle wannan ya sanya razani da firgici a zuciyan wato investors. Sai kuma nan inda wato Ethereum Foundation suke gargaɗan wato community cewa fa an samu wani ɗan wato phishing attack na ɓangaren email, wato akwai barazana na ɗan matsala a ɓangaren wato email, wato masu providing na email services na wato Ethereum Foundation, sai a mai da hankali, wanda kusan inda yanzu haka suka fi wato mai da hankali kenan wajen wato attacking na wato users ta ɓangaren email, wadda kusan wannan yake janyo asara, wadda kusan wannan babban barazana ne, sai a mai da hankali a kai. Sai kuma nan inda wato fa The Crypto Basics suka kawo wato wasu best cryptocurrencies ƙwaya shida da mutum ya kamata ya investing a next bull run da za a faɗa, wanda akwai yiwuwar su yi mugun ba da riba, wadda amma wannan wato ba cewa na yi a je a siya ba, illa kawai zan zayyano su ne kamar yadda su ma gidan jarida suka zayyano. Na farko wato akwai Fifth Scape, wato Five Scape kenan, wanda akwai kuma Darkloom wato Dloom, sai kuma Gala Games wato coins ɗin nan na Gala, sai kuma Bootchain wato Boot, sai kuma Avalanche, sai kuma Enjin wato ENG, wadda waɗannan su ne coins ɗin. Sai kuma nan inda wato fa wannan crypto trading wato platform ɗin wato wannan mai suna Kumbalan wato fa sun samu license wato a birnin New York na America na wato services na wato fara gudanar Da services nasu a wato yankin, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda Yuda Today suka kawo labarin cewa wato fa kusan a wato wani wato masani, duk da yadda kasuwar take ta wato rikicewa da kusan tumble, tana komawa tana zubewa, wato fa yayi hasashen akwai yiwuwar Bitcoin ya taɓa dala miliyan 1 wato a shekara mai zuwa, wadda wannan analyst ɗin shine mai suna Samson Mow, wadda kusan shine wannan hasashen. Sai kuma nan inda wato fa kusan wato Ripple, wato Central Bank of Digital Currency advisor, wato na Ripple kenan, na ɓangaren Central Bank of Digital Currency, wato fa yayi highlighting na wasu key features da digital euro yake da shi, wadda kusan yake nuna za a samu ci gaba a ɓangaren na shi digital euro sosai sosai. Sai kuma nan inda wato fa wato duk da yanayin kasuwa yadda take zuba, wato fa trading volume na Ripple ya yi wato tashi, inda kusan ya tashi zuwa wato kusan sama da wato kaso 170, wadda kusan wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda wannan coins ɗin na wato Chainlink, wato fa kusan wato yanayin da yake faruwa a ɓangaren wato whale activity, kusan wato ya yi confusing na wato community fa, inda suke ganin wato kusan an samu ƙaruwa gashi nan wato na whales ɗin a 'yan kwanakin nan, inda kusan tun daga 21 ga watan wato June ɗin nan, wadda kusan ya ƙaru da kusan kaso 9, wadda kuma wato yawan coins ɗin ya ƙaru a exchange sosai sosai, wadda dai suke tunanin waɗannan whales ɗin fa kafin dai su zubar da coins ɗin nan su tafi, akwai yiwuwar coins ɗin ya ɗan motsa a samu riba, wadda wasu suke ganin wato fa su whales ba 'yan amana ba ne, koyaushe za su iya zubar da coins ko da ma a cikin asara, wato fa su tashi su karkaɗe rigansu, wato su koma kan wani coins ɗin don neman riba. Sai kuma nan inda wato fa wani bayani, akwai yiwuwar fa Donald Trump zai yi magana a babban taro da za a yi na Bitcoin a watan wato July wanda zai shiga, wadda kusan wato dai maganar nan dai ta wato Donald Trump na cewa wato ɗan ya tsinduma ko kuma wato ya fantsama cikin harkar cryptocurrency, wannan maganar haka take, wadda kusan wannan babban nasara ne sosai sosai. To a nan muka kawo ƙarshen shirin. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin. Allah ya ba mu sa'a.